Wata ƙwaila ce irin masu girman jikin nan, jikinta ya fi shekarunta yawa. Na shiga gidansu kawai na same ta zaune, ta sa wani riga da ya ɗame jikinta, ga kan nonon nan sun fito, sun turo riga. Sai na ji burana tana ƙoƙarin miƙewa, sai na sa hannu na dafa gurin saboda irin rigan nan ce na sa 'yar gajeriya, na sa T-shirt da kuma matsatsin wando. Na ce mata, "Ina ummanku?" Ta ce ummansu ba ta nan, ta je makaranta. Sai na ce daidai kenan a zuciyata. Na kalle ta muka haɗa ido, sai ta ce, "Menene na ga kana wani murmushi?" Sai ta taso tana tafiya, na ga ɗuwai wannan suna juyawa taɓar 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 taɓar. Ta zo gabana ta tsaya, na kalli nonon nan. Wata zuciya ta ce, "Miƙa hannu ka riƙe su mana." Na tsaya ina kallon ta, sai na sa hannuna ɗaya cikin aljihu na riƙe burana da ta riga ta miƙe. Sai take cewa, "Me kake ɓoyewa a aljihun?" Na ce, "To ai ke manyan kuɗi ne kuma aljihun da kuɗi, ba zan baki ba." Kawai sai ta kama ni da kokuwa, tana manna mun nonon ta, tana runguma na, ita sai na bata kuɗi. Haka na ɗora hannuna a wa'annan lausa lausan ɗuwaiwukan nata, taɓara taɓara na fara rungumanta, ita kuma tana ƙoƙarin sa hannunta cikin aljihuna, kasancewar wandon matsatse ne. Idan ta yi haka na ɗan goce, kawai sai hannunta yake shafan burana, yana ta bugan burana a hankali a hankali. Ina shafa ta, ita ma ta fara jin sha'awar ta ta motsa. Ai kuwa na ja ta muka cikin falo, na zauna akan kujerarsu, na jawo ta ta zauna akan cinyana. Tana zama ta ji ta zauna akan burana. Na sa hannuna cikin riga na fara matsa mata nono, ina matsa mata, ina murza mata kan nono, ina matsa mata su. Sai ta shiru ta wani kwanta a jikina. Hakan ya bani dama, bayan da na gama laloye mata nonuwan nan nata, na shafe ta sosai, na shafa ɗuwaiwukan nan nata masu laushi, sai na kwantar da ita a ƙasa. Ware kafan da za ta yi, sai na ga ashe zani ne kawai ta ɗaura, ba wando, irin ɗaurin nan da ake yi da igiya ta baya. Na ɗaga zanin kawai na tattare shi na mai da shi sama, na ga lafcecen durin nan nata, gashi nan da gashi, har wani ɗan ruwa ya fito a ƙofar durin nata, irin ruwan nan na sha'awa da ya taru, wani farin ruwa ya tsaya a ƙofar durin nata. Kai, ni ba da lokacin kallon wannan. Na ɓalla zip ɗin wando na kuwa, na fito da kafcecen burana, na jona mata, na fara sarfa mata gwatso. Ina sarfa mata gwatso, ita kuma sai karɓa take yi, irin kukan na daɗi ma ba ta yi. Hakan ne ya tabbatar min cewa lallai yarinyar na an daɗe ana cinta, saboda ban taɓa tsammani ba. Ni na ɗauka cewa kawai ba ruwanta da wannan sabga, ashe ita ma ta daɗe tana ba da duri. Haka na ci yarinyar na mata ci ɗaya ƙwaƙƙwara, na zuba mata ruwa a ciki. Bayan na gama ne na zara burana, sai ta ce, "Me yasa ka zuba min ruwa a ciki?" Tana faɗa haka ta gano cewa kai, yarinyar nan 'yar hannu ne fa, saboda ba kowace mace ne ta san cewa idan an ci duri ana zarewa a zuba ruwan a waje ba. Na ce mata, ta ce, "To yanzu in kai min ciki fa ka zuba min a ciki." Na ce, "Ki yi haƙuri, bari ba za a rasa yadda za a yi ba." Sai ta ce, "Ka kwanta ramacin da na yi maka." Irin cin bai ishe ta ba kenan. Ta kama ni da kokowa wai sai ta kwantar da ni ta rama cin da na yi mata. Haka ta na kwanta kuwa, na fitar da burana da na mari cikin wando, ita ma ta hau sama na, ta twala durinta ko ta soka, tana min gwatso tana sama na, ni kuma ina riƙe da nononta tana gwatso. A haka na dingi cinta a karo na biyu, na dingi cinta a karo na biyu, har sai da na tabbatar ta kawo, ni ma na kawo tukunna. Can kafin in zara buran nawa, sai muka je ana sallama daga tsakiyar gidan. Ako muka yi zumbur muka tashi ni da ita, muka gyara jikinmu, na koma kan kujera na zauna, ita kuma ta zo ta saki riganta, dama rigan ɗage ta na ban cire ba, ta gyara zaninta. Tana juyawa ne ta nufi ƙofar ta gawa yake sallama, sai na ga yadda ruwan gindinta na cici duk ya ɓata mata zaninta baya. Mu haɗa kashi na gaba, kar a manta a danna mana subscribe.